Ya kamata a sa doka, duk wani ƙasan Afirka, duk wani shugaban da yake so ya zama shugaba a ƙasar Afirka, ya zamana cewa matansa ta zama asalin 'yan ƙasansa ko kuma 'yar Afirka. Ku duba ku gani yanzu Ibrahim Traore, matan shi 'yar ƙasar Burkina Faso ne. Ku duba shugaban ƙasar Gini, matan shi 'yar Faransa ne. Ku duba Alassane Ouattara, matan shi 'yar ƙasar Faransa ne. Shi ya sa shugaban ƙasar Gini da Alassane Ouattara suke biyayya wa Faransa, suke jin maganan Faransa, suke cin amanar ƙasansu, dukiyarsu, kamfanonin, duk wani dukiyarsu kamfanin ƙasar Faransa ne take amfani da shi, kuma ba abin da za su ce. Na gaya muku wani abu, na ce muku Turawa suna da wayo. Idan Bature zai yaƙe ka, ba zai yaƙe ka ne da bindiga ko da baki ba, a'a, zai yaƙe ka ne da ilimi. Idan ya ɗauki mata ya baka, to ya gama da kai. Wannan matan za ta ringa ɗaukan sirrin ƙasanku tana kai ƙasansu. Wannan matan za ta ringa juya shi yanda ƙasansu take so. So shi yasa za ka ga yanzu ku duba matan Ibrahim Traore, ku duba matan Ibrahim Traore. Idan misali Ibrahim Traore yana aure da Baturiya, wannan abun da yake yi, revolution, ƙoƙarin kawo ci gaba, canja tunanin mutane su koma pan Africanisms, a samu haɗin kai a ƙasa, yanda yake wannan da koran sojojin Faransa da ya yi da kamfanonin Faransa, inda matan shi Baturiya ne, bai isa ya yi wannan ba. Bai isa ya yi wannan ba. Amma saboda matan shi 'yar Afirka ne, kun ga ya yi wannan, ba abin da ya faru. Saboda me? Ta tsaya a bayan shi, tana goyon bayan shi. Ya kamata a samu doka a ƙasar Afirka, kowane ƙasa, duk wanda zai aure ya tabbatar cewa matan shi 'yar ƙasar Afirka ne, ba Baturiya ba ne. Saboda kar ya zamana cewa ana shugabancin ku daga wani ƙasa ba daga ƙasanku ba. Shi ne kawai, ba wani abu ba. Waƴannan shugabannin da suke auren wannan Baturiyan, yawancinsu suna ɗauko dokoki ne da biyayya wa ƙasashen yamma, ba wani abu ba. Wannan, Allahu Akbar, wannan abun mamaki ne. Amma ku duba Ibrahim Traore, bari in gaya muku wani abu. Ko mutanenmu na Afirka wanda suka bar ƙasar Afirka suka je Turai, suka auri Turawa, suka haifi yara da Turawa, zai wahala abubuwan da yake faruwa a ƙasar Afirka, irin abubuwan da yake faruwa a Burkina Faso nan, ka ga ya fito a TikTok ko a YouTube ko a wani social media yana magana akan Turawa saboda matan shi Baturiya ne ko yaransa Turawa ne, yana aure da Baturiya. Bai isa ya yi wannan maganan ba saboda yana aurenta. So ka gani, komai da yake da kyau akwai rashin kyau ɗin shi, duk abin da yake da advantage yana da kuma disadvantage ɗin shi. So alherin aure a gida ya fi alherin aure, ya fi rashin alherin aure a waje. So wannan saƙo ne, clear example da za ka gane cewa abin da Turawa suka yi a ƙasan Jordan, suka yi ƙoƙari suka ba wa shugaban ƙasan Jordan da ya rasu, suka ba shi mata, yaronsa ya yi makaranta a Ingila, shi ma suka ba shi mata, suka canja mishi tunani. Haka zalika ma shugaban ƙasan Syria Bashar al-Assad, wanda aka juyin mishi juyin mulki, shi ma Baturiya yake aure, 'yar ƙasar Ingila, kuma da ita aka haɗa baki aka yi mishi juyin mulki, you understand? So abin da Turawa suke kenan. Amma har yanzu mu baƙaƙen fata idonmu a rufe ne, ba ma gane abubuwan da yake faruwa, ba ma fahimtar abubuwan da yake faruwa. Mu dai kawai muna bin ƙyalƙyale ne. Ibrahim Traore shi ne asalin ɗan Afirka, shi ne masoyin Afirka, shi ne wanda yake son kawo haɗin kai. Abin da Gaddafi yake so ya yi ɗin nan shi ne African Union, a haɗa kan ƙasar Afirka, mu ringa amfani da kuɗi ɗaya, mu samu ci gaba, ya zamana ƙere-ƙere, ilimin kimiyya, za mu iya ƙera jirgi, za mu iya ƙera waya, za mu iya ƙera motoci yadda Turawa suke yi. Ai Ibrahim Traore ya yi wani magana a gaban Putin, shugaban ƙasar Rasha, ya ce kar a ringa kallon ƙasar Afirka a matsayin maroƙa, masu roƙo, kullum neman bashi. Mu ma muna so a ringa kallon mu a masu ilimin kimiyya wanda za mu iya ƙere-ƙeren wani abu, kuma muna da wannan daman, muna da wannan ilimin da za mu yi haka kamar yadda Turawa suke yi. Idan muka samu ilimin za mu yi haka. Haka ya gaya wa Putin. Kuma gaskiya ne, baƙin fata ba wai an yi shi daban ba ne.
Duk wani abubuwan da Bature zai yi, mu ma za mu iya shi. Duk wani abun da ka sani Bature zai iya yi, you understand, to baƙin fata zai iya yin shi. Kawai tunani ne Turawa suka sa mana cewa mu talauci yana damun mu, mu maroƙa ne, sai dai a ba mu bashi mu ringa amfani, in ya ƙare mu ƙara karɓan bashi. To bari in gaya muku wani abu. Duk yanki a duniya gaba ɗaya babu yankin da ya kai ƙasan Afirka arziki. Babu wannan yankin. Muna da mai, muna da uranium, muna da gold, muna da diamond. Duk wani arziki da ka sani na duniya, babu arzikin da ƙasan Afirka ba su da shi. Abin da ƙasan Afirka suka rasa shi ne shugabanci. Shi kuma shugabanci, in kun samu shugaba, to za ku samu ci gaba. Me yasa na ce ƙasan Afirka sun rasa shugabanci ne? Zan ba ku misali da ƙasan Burkina Faso. Ƙasan Burkina Faso tun lokacin da aka kashe 1988, tun lokacin da aka kashe Thomas Sankara, wanda ya ɗauko hanyan na kawo gyara wa ƙasan shi. In fact, shi ya canza sunan ƙasan ma zuwa Burkina Faso. Masu neman ‘yanci da yarensu, mutanen da suke freedom fighters. You understand? Bayan an kashe shi, sai aka samu wani mugun shugaba sanda ya kusan shekara 40. Aka zo shi ma aka mishi juyin mulki. Sai yanzu suka samu, shi yasa 'yan ƙasan sun yi wani magana. Suka ce suna roƙon Allah, Allah ya bar musu Ibrahim Traore tun da suka rasa Thomas Sankara. Ba su taɓa samun shugaba kaman adali, mai adalci, mai son ci gaban ƙasa, wanda ba ya yarda a ci amanan ƙasa da shi kamar Ibrahim Traore. Suna fatan ya tabbata akan wannan mulki. Kuma suna sanarwa da babban murya cewa duk wani sojan da ya juyin mulki wa Ibrahim Traore, cewa ba za su yadda ba, kuma za su yaƙe shi, kuma ba zai ji daɗin shugabancinsa ba, ba zai taɓa jin daɗin yin mulkinsa ba har ma illa masha Allahu. So suna kira da sojoji kar su kuskura su yi wa Ibrahim Traore juyin mulki. Idan sun yi wa Ibrahim Traore juyin mulki, so suna tabbatar musu cewa ba za su goyi bayan shi ba. Ba za su goyi bayan abin da ya faru, ba za su goyi bayan Ibrahim Traore ba. You understand? So shi ne abin da yake faruwa kenan, ba wani abu ba. Allah dai ya taimake mu. Allah ya sa mu dace. You understand? Amma Turawa sun sa Ibrahim Traore. Shi Ibrahim Traore yana buƙatar addu'a talakawa, yana buƙatar mu ringa goyon bayan shi a social media, mu ringa nuna cewa muna tare da shi a social media, mu ringa nuna wa mutane. You understand? Kar ka wuce ba ka yi subscribing ɗin YouTube channel ɗina ba. Idan kana neman videos makamancin haka, ka je ka danna subscribing, za ka ga wani black abu, ka danna shi. In ka danna, ba sai ka danna ba. Insha Allahu za ka ringa kallon videos ɗina makamancin haka. Zan ringa kawo maka abubuwa da yawa makamancin haka. Allah ya sa mu dace.